Alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da mugayen hare-hare, amma ta ina? A bakin ruwan Hormuz da kuma ruwan Oman da kuma ruwan Bahrain da kuma ruwan Kuwait, wato a manya-manyan ruwa na ƙasashen Larabawa, wanda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta notar da jiragen ƙasar American da kuma jirage na ƙasashen da suka ba da haɗin kai wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan matakin ne na ƙoƙarin kare kanta da kuma ƙoƙarin lumar da wa'annan jiragen, saboda akwai ƙananan missile missile da ake harbowa daga cikin wa'annan jiragen, shi yake ƙoƙarin zuwa shiga cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin kare su. Amma har yanzu wani jirgin saman su bai yi garazan kutsan shiga sararin samaniya Jamhuriyar Musulunci ba, saboda irin matakan da Jamhuriyar Musulunci da abubuwan kariya da take da shi a wannan yankin. Amma dai a yanzu haka mai ana ta fafatawa, inda Jamhuriyar Musulunci take haran jiragen ƙasar American da kuma jiragen ƙawayen ƙasar American wanda suke taimaka mata a cikin daren nan. Kuma cikin ikon Allah mu muke yin nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, saboda yanzu haka an fara gwabzawa kuma ana gwabzawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya daura Jamhuriyar Musulunci, wato uwa ga musulmai, wacce take so ta zama garkuwa, kuma ce ta zama garkuwa ga musulman duniya gabaki ɗaya. A taya ta da addu'a, Allah ya daura ta a kansu, Allah ya gargaza su kuma ya ci gaba da kunyata su kamar yadda a kullum Allah ne yake kunyata su, su suke iban kashin su. To haka muke buƙata. Saboda haka ba ta da kowa sai Allah, kuma sai kai sai ni da muke tsaya muke musu addu'a. Ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa tsakanin ƙasar American da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. A inda labari yake zuwa mana cewa ƙasar American tare da haɗin gwiwar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, sun kai hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu haka ana nan ana jin ƙaran fashe-fashe. Amma wata majiya da muka ji daga ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa missile missile ɗinta da abubuwan kariyanta ne yake ƙoƙarin kare abubuwan da ƙasar American da kuma tare jiragen ƙasar mamaya da na ƙasar American wanda suke ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare a wannan tsibirin na ruwan Hormuz, na ruwan Hormuz kenan, wanda Jamhuriyar Musulunci take da mallakin shi kuma take da ɗaruruwan abubuwan kariya, wanda ya suna da yaƙinin cewa shi kaɗai ne yake hana su shigewa ma cikin Jamhuriyar Musulunci kenan. Wanda a cewar ƙasar America kuma ta fito ta tabbatar da cewa ta kai mugayen hare-hare kuma sun yi nasara sosai. Ta faɗa abubuwa ne na ƙarya wanda ƙasar America suka fito suka bayyana da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar mamaya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa babu wani hari guda ɗaya face illa iyaka abubuwan kariya da kuma abubuwan da yake kare hare-haren da suke kawowa kuma da sauke jiragen su ta sama kenan. Amma kuma ta ƙasa ana nan ana fafatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci akan makiya Allah, makiya addinin Musulunci, makiya manzan Allah. A ci gaba da alhamdulillah jama'a, ana nan ana gwabza fada fa tsakanin ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci. A cewar dakarun juyin juya halin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da cewa sun harbo jiragen yaƙin sama na Jamhuriyar Musulunci, wato F-15 da kuma F-15 da F-15 da kuma S-16, wanda suka harbo su a cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta hari manyan barrack ɗin ƙasar America da ke cikin Iraki, wanda ta ce babu wani abin da ya rage a wannan barrack ɗin, wanda kuma ta fitar da sanarwar cewa ta rufe bakin ruwan Hormuz baki ɗaya. Sannan kuma ana nan ana ta fafatawa a kan ruwa nan ma na Hormuz ɗin, inda Jamhuriyar Musulunci take ta kakkaɓa jiragen su. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya nan ba, ta ce ta yi accepting ɗin wasu jiragen yaƙi na ƙasar America wanda suka shiga wata former Jamhuriyar Musulunci, wanda sai da suka shiga sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta kunna air defense ɗinta, wanda a yanzu haka air defense ɗin Jamhuriyar Musulunci yana nan yana ta kare makaman da suke da wannan jiragen suke harbawa, kuma sannan yana ta harbo jiragen ƙasar America a yanzu a cikin daren nan. Wato muna gaya muku cewa ƙasar Amerika ita take fara yaƙi da zumman nasara, amma kuma a ƙarshe idan suka taɓa Jamhuriyar Musulunci kuma sai ta ƙwace nasarar, sannan kuma ta ci gaba da gargazar su. A yanzu dai haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da gargazar su. Kuma sannan magana da a labarin da yake zuwa mana, iya sansanin sojojin ƙasar American da ke cikin Iraki yanzu babu wani abin da ya fita a cikin wannan. Ta sanar da cewa ta tashe shi baki ɗaya, sannan kuma ta harbo jiragen yaƙin ƙasar American a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya kunyatar da wa'annan Yahudawan da kuma wa'annan Nasarawan da kuma munafukan musulman da suke ƙoƙari dai su ga sun kai uwa Jamhuriyar Musulunci, wacce take so ta zama, wacce ta zama ginshiki ga musulman duniya gabaki.
To fa sabon yaƙi ya ƙara ɓallewa tsakanin Amerika da Iran. A daren nan yanzu yanzun nan Amerika ta kai mummunan hari a Iran fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kai harin ne a gurin haƙo man fetur da iskar gas na ƙasar Iran. Hakan na nufin yaƙin zai ƙazanta sosai.
Domin kuwa ƙasar Iran ta daɗe tana jiran wannan rana, a inda ta yi ikirarin duk lokacin da Amerika ta kuskura ta kai mata hari, to za ta mai da martanin babu sani babu sabo. A inda ta ce matuƙar aka kai mata hari a guraren haƙo man fetur da iskar gas na ƙasarta, to tabbas za a yi yaƙin da ba a taɓa yin irinsa ba a duniya. To a yanzu a daren nan ƙarfe 11 da minti 46 na dare da nake kawo muku wannan labarin, Amerika ta kai hari wannan gurin na ƙasar Iran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakarun juyin juya hali sun sanar da kulle mashigin ruwa na Strait of Hormuz na dindindin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga kulle gurin nan da suka yi, ba ƙaramar masifa tattalin arzikin duniya zai ƙara shiga ba. Yanzu komai zai tashi na rayuwa, mai zai ƙara kuɗi. Kuma wannan matakin fa ya biyo baya ne sakamakon yunƙurin da sojojin Amerika suka yi na shigar mashigin a cikin daren nan, bayan da aka kori Amerika tare da lalata jiragen su na yaƙi. Sannan ɗazu ne fa dakarun juyin juya hali suka farmaki wani jirgin yaƙi na F-16, kuma jirgin na ƙasar Amerika ne, bayan da ya yi yunƙurin shiga Iran ta kudanci domin ya kai hari. Nan take dakarun suka farmake shi, inda ya gudu da ƙyar. Lamuran fa suna ci gaba da ɗaukar zafi a daren, domin a yanzu dakarun juyin juya hali sun fara kai farmaki kan sansanin sojan Amerika da ke ƙasar Iraq, inda an tabbatar mana da cewa an yi wa Amerika mummunar barna a daren nan ita ma.
To alhamdulillah jama'a, sako daga Ali Suwaga, yau ma fa ku cajin wayar ku ku ajiye a gefen ku saboda akwai kallo. American ta ɗau alwashi, Iran ta ɗau alwashi. American ta ɗau alwashin mai da mummunan martani ga jamhuriyar musulunci, jamhuriyar musulunci ma ta ɗau mummunan alwashi na mai da martanin da ya fi na jiya da kuma shekaran jiya. Jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan ƙasar America ta kai mata ta yi kuskuren kai mata hare-hare ko da su ɗaya ne a ƙasar ta, to za ta fuskanci ramuwar gayyar da ta daɗe bata fuskanta ba, wato da ta daɗe wacce ta fita jiya. Kuma sannan jamhuriyar musulunci ta ƙara da cewa duk ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai mata hari ko kuma wajen taimakawa ƙasar American, su ma suna cikin wannan kai hare-haren da za ta kai na ramuwar gayya. Sannan kuma ta fito ta tabbatar da cewa harin American ga jamhuriyar musulunci tamkar ta buɗe fagen kai wa ƙasar Isra'ila hari ne. Wato jamhuriyar musulunci ta ɗau alwashin cewa a cikin ramukon gayyar da za ta yi, ita ma idan American ta kai mata hari, za ta bambama ƙasar America, za ta bambama ƙasar mamaya, wato za ta bi gadodinta da tashoshin jirage da tashoshinta na ruwa da kuma tashoshinta na mai da kuma tashoshinta na ruwa na wutar lantarki da kuma kai mugayen hare-hare ga ƙasar mamaya kenan, inda ta ce ta ɗauki wannan matakin ne kawai saboda idan ƙasar Amerika ta kai mata, ta san da cewa ba za ta bar ta ba, za ta bi ta duk inda take a Middle East ta kai mata farmaki, kuma sannan za ta daki zuciyarta, wato ƙasar mamaya kenan. Saboda haka kowa ya ajiye wayarsa, yau ma akwai ramukon gayya. To kuna tunanin cewa wannan cika bakin da Trump ɗin ya yi zai kai hare-haren? Ni na tabbatar da ba zai kai ba, kumfar baki ne. Idan kuma ya kai, zai ga da gargazar da ya daɗe bai gani ba, saboda jamhuriyar musulunci ta gama shirya komai. Babu wani hare-hare, babu wani mugun nufi, babu wani mugun nufi da wani jirgin yaƙi da zai taso daga jamhuriyar musulunci, ya taso daga ƙasar American, wai su yi tunanin za su yi mummunan hare-haren da zai jikkata su. Za a kare harin, za a kare, jamhuriyar musulunci za ta kare harin, kuma za ta baro da jiragen, sannan kuma za ta maida musu martanin da ya jijjiga su, musamman da ta ce za ta maida hare-haren ne kai tsaye ga ƙasar mamaya. Allah taimake ki uwa, Allah taimake ki uba, Allah taimake ki uwa, Allah ya agaza miki jamhuriyar musulunci, Allah ya tsare ki, wallahi Allah ne ke tare da ke, ba dan adam ba.
Labari da ɗumi, bayan samun rahotanni a waɗansu ƙasashe na yankin wanda ƙasar Iran ta zarge su da tallafawa ayyukan sojin ƙasar Amurka a cikin gidan ƙasar Iran. Zuwa yanzu Iran ta aiki wani sabon gargaɗi a matsayin jan kunne ga hukumomin ƙasar Amurka a lokacin da rikicin yankin Gabas Tsakiya ke ƙara shiga wani sabon mataki. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fita a halin yanzu, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Sayyid Abbas Araghchi, ya tura saƙon gargaɗi zuwa ga hukumomin ƙasar Amurka, inda ya bayyana cewa a halin yanzu haƙurinsu yana dab da ƙarewa. A cikin wani sabon saƙo wanda ministan ya wallafa a shafinsa na Truth Media X, ya bayyana cewa idan waɗansu ƙasashe suna fatan samun zaman lafiya, to su kauce wa shiga cikin sha'anin rikice-rikice da ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran tana cikin matuƙar shirin mai da martani.
Ga dukkan abin da ƙasar ta kira a matsayin kutse ko kuma ayyana karyar dokoki ko ƙalubalantar tsaron ƙasar da ƙasashen maƙota. Araghchi ya ƙara da cewa tarihin yankin tekun Fasha ya nuna matuƙar ƙalubale da kuma tsanin da waɗansu ƙasashe suka fuskanta lokacin da suka tsoma bakinsu a cikin harkokin da ya shafi ƙasar Iran. Wannan kalami na Araghchi yana zuwa a lokacin da al'amarin rikici ke ƙara buɗe wani sabon babi a yankin Gabas Tsakiya, yayin da manyan ƙasashe masu ruwa da tsaki ke ci gaba da kai ruwa rana a wannan yanki. Sai dai a nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Amurka Trump ya ƙara furta waɗansu zafafan kalamai a lokacin da rikicin yankin yake ƙara ta'azzara. A cikin saƙon, Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana shirye domin kare muradanta da kuma muradan ƙawayenta a wannan yanki, ko da kuwa me zai kasance, matuƙar buƙatar hakan ta taso. An bayyana cewa kalaman nasa sun jawo matuƙar martani ga masu bibiyar harkokin siyasa da tsaro a sassan duniya. Zuwa yanzu dai an bayyana cewa babu wani sabon mataki da aka ɗauka zuwa yanzu. Sai dai akwai yiwuwa kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa sai dai kamar yadda shugaban ƙasar na Amurka Trump ya bayyana cewa Amurka tana shirye domin ɗaukan waɗansu sabbin matakai idan buƙatar hakan ya taso. Babban dai abin tambaya a nan shine, kana ganin furucin shugabanni irin wannan yana taimakawa gurin rage rikici, ko dai al'amarin yakan ƙara tsananta ne? Ka bayyana ra'ayinka.
To fa, a cikin waɗansu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, da dakarun sojin ƙasa Amurka masu gabatar da aikace-aikacensu a yankin Gabas Tsakiya na CENTCOM sun ƙaddamar da ɗaukar matakin soja a cikin gidan ƙasar Iran, inda suka ayyana wannan mataki a matsayin mai da martani biyo bayan harbo wani jirgin helikwaftan ƙasar Amurka wanda ƙasar Iran ta yi a cikin ranakun da suka gabata a baya. Rahotanni sun ƙara da cewa dakarun na ƙasar Amurka sun ɗauki wannan mataki ne a matsayin kariyar kai bayan samun wani matakin da aka ɗauka akan ƙasar Iran na harbo wani jirgi mai saukar ungulu wanda ya kasance mallakin da dakarun sojin ƙasar Amurka ne. A cikin sanarwar wanda dakarun da CENTCOM suka wallafa, sun bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin mai da martani bayan harbo jirgin Apache wanda ya kasance jirgin dakarun ƙasar Amurka ne. Sannan sun bayyana cewa wannan ɗaukan mataki ya biyo bayan sahalewa wasu manyan dakarun sojin ƙasar Amurka da kuma shugabannin tsaron ƙasar. A baya dai an ji shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa manyan dakarunsa da ke gabatar da ayyuka a Gabas Tsakiya sun sanar da shi cewa an samu harbo jirgin ƙasar Amurka na soji, inda Trump ya bayyana cewa za a ga matakin da za a ɗauka da mai da martani kan wannan al'amari sakamakon abin da ya kira da cewa ƙasar Iran ta karya ƙudurin tsagaita wutar da yake gudana tsakaninta da Amurka. A nasu ɓangaren, dakarun da ke kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran IRGC sun yi alwashin mai da cikakken martani biyo bayan wannan ƙalubalanta na matakin soji da ƙasar Amurka ta ɗauka a cikin waɗansu gurare da ke da alaƙa da dakarun soji da kuma sansanoni masu muhimmanci a cikin gidan ƙasar ta Iran. A cikin wani rahoto wanda dakarun masu kare juyin juya hali suka fitar, sun bayyana cewa Iran za ta mai da cikakken martani akan duk wani al'amari wanda ƙasar Amurka ta kaddamar a cikin gidan ƙasar Iran na ƙalubalanta, inda suka bayyana cewa Iran tana shirye domin cikakken kare iyakoki da kuma muradun ƙasarta. Bayan ɗaukan matakin da ƙasar Amurka ta zartar a cikin daren da ya gabata, da jijjibin safiyar wannan rana, ƙasar Iran ta fara ɗaukan matakan mai da martani bayan abin da ta kira da cewa za a samu martani mai matuƙar ƙarfi. Dakarun na IRGC sun bayyana cewa sun ɗauki matakin ɗaukan kai waɗansu jerin hare-hare a sansanonin ƙasar Amurka da ke mabambantan ƙasashe a wannan yanki na Gabas Tsakiya, inda a ɓangare ɗaya rundunar dakarun da ke kare sararin samaniyar ƙasar Kuwait suka bayyana cewa sun gano barazanar waɗansu makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa a sararin samaniyar ƙasar, wanda zuwa yanzu dakarun suka bayyana cewa sun daƙile wani kaso daga cikin waɗannan abubuwa da aka bayyana cewa sun fito kai tsaye da ƙasar Iran. A ɓangare guda, dakarun rundunar sojin ƙasar Jordan su ma sun bayyana cewa sun yi nasarar daƙile waɗansu makamai masu linzami a sararin samaniyar ƙasar tare da waɗansu jirage marasa matuƙa, wanda suka bayyana cewa kai tsaye su ma waɗannan abubuwa an turo su ne daga ƙasar Iran. Hallawa ɓangare guda, masarautar Bahrain ta fidda sanarwa cewa dakarun tsaron sararin samaniyar ƙasar sun samu gani ko kuma sun samu daƙile wasu daga cikin nau'in samfurin makaman da ƙasar Iran ta turo zuwa cikin ƙasar, inda dakarun suka bayyana cewa sun samu nasarar daƙile waɗansu jirage marasa matuƙa da kuma waɗansu makamai masu linzami guda biyar a sararin samaniyar ƙasar ta. Sai dai a cikin sanarwar da suka fitar a baya-bayan, dakarun kare juyin juya hali na IRGC sun bayyana cewa sun yi nasarar ƙaddamar da wani matakin hari akan sansanin sojin Ali Al-Salim wanda ke yankin ƙasar Kuwait, wanda suka bayyana cewa wannan al'amari ya kasance an yi shi ne cikin nasara. A cewar rahoton daga ƙasar Iran, wannan sansani ya kasance wani muhimmin sansani wanda ake gabatar da ayyukan soji a wannan yanki. Sai dai ka wannan lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a fitar da cikakken martani daga hukumomin ƙasar Kuwait akan wannan al'amari da aka bayyana girman barnar ko kuma matakin da ake yunkurin ƙara ɗauka a nan gaba ba. Har kuma a cikin wani bidiyo wanda yake yawo a kafofin sada zumunta da safiyar wannan rana, an ga wani al'amari, wani abu ya faɗa a wani sansani wanda aka alakanta shi da sansanin Fifth Fleet da ƙasar Amurka wanda yake ƙasar Bahrain, inda aka bayyana cewa wani makami ya faɗa a sansanin Manama wanda ya kasance mallakin ƙasar Amurka ne a yankin. An danganta wannan hari kai tsaye da ƙasar Iran yayin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula tsakanin Iran, Amurka da waɗansu ƙasashe a yankin na Gabas Tsakiya. Babban abin tambaya dai a nan shine, kana ganin rikicin da ke faruwa a yankin Gulf zai samu samun lafawa a wannan lokaci, ko kuwa dai wannan alama ce ta wani buɗewa sabon rikicin yankin? Menene ra'ayin?
Wato Amurka a daren yau da safe za ku ga wannan post ɗin. Amurka tana nan tana kan hare-hare na lugudan wuta, wanda a taƙaice kawai zan ce maka yaƙin nan ya dawo full blown war, full war yanzu aka full scale an dawo yaƙin nan. Kuma ina mai tabbatar ma, na yi bidiyo a baya, idan yaƙin ne ya dawo akwai yiwuwar babban escalation. Probability escalating yaƙin nan yana da girma. Wanda abin da zai baka mamaki, har da Dubai a cikin hare-hare da su military bases sun su dawa da su aka yi amfani aka kai ake kai harin da yanzu ake kai a cikin Iran. Like bayanan bai fi minti ɗaya da na samu labarin nan ba, like na binciko shi nake gani. Idan Iran ta tashi martani, ina mai tabbatar muku yaƙin nan ya dawo, duk ƙasashen Gulf ɗin nan sai an taɓa su. Shine gaskiyar magana, saboda na lura ba su janye jikinsu a yaƙin ba. Donald Trump ya fito ya yi bayanan yaudara da wasu abubuwan shi, wato yana magana an striking musu helicopter. Helicopter ku ya shiga territory da ba naku ba, ya shiga under territory Iran, ta yaya ne za ba su striking ɗinsa ba? Kuma mind you, an striking wajen guda 40 kenan, wajen guda 40 daga farkon yaƙin nan zuwa yanzu, wannan zallan helicopter kawai, banda wannan Reaper MQ-9 Reaper drones ɗin nan, su kan fila an wajen 31 ma zuwa 40 shi ma. Kuma kowane guda ɗaya da ka gani na wani helicopter wajen dala miliyan 30. Duk asarar nan bai ishe su ba. Netanyahu yana ta shirye-shirye. Iran da yayin da take ta saka air defense system ɗinta a duk faɗin ƙasan wurare masu muhimmanci, Isra'ila tana ta ƙoƙarin ya za a yi ta ma yanzu. Yaƙin nan ya dawo, shine gaskiyar magana. Ni ban hangi kuma wani dalili da zai sa, sai dai in suka kai Iran ta kama su su dakata. Kuma in ni ne Iran, zan ci gaba da lugudan wuta. Insha Allah zuwa gobe za mu tattaro bayanai mu ga wani irin barna aka yi da kuma menene abubuwan da suke faruwa a bayan fage da kuma suka bayyana. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Allahu akbar kabiran, alkawarin Allah ya cika. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Maliku Al-Qudus. Allahu akbar kabiran. Jama'a, ku yi sharing bidiyon nan, duniya ta sani cewa alkawarin Allah ya cika kawai malam. Wato in ba ku sani ba, wato ya kai lokacin da har sai ƙasar Amerika ta ba wa ƙasar Iran cin hanci domin ta tsagaita wuta akan Isra'ila. Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wallahi jiya sai da aka ba wa ƙasar Iran cin hanci, duk da dai kuɗinta ne, amma an riƙe mata, ai an ki bata, amma an bata kuɗi, aka saka mata kuɗinta da aka riƙe mata, dala biliyan 3 aka saka mata shi, ba don komai ba, don ta tsagaita wuta akan Isra'ila. Allahu akbar kabiran, Allah mun gode maka. Ku sani fa wannan ƙarfin imani ne. Ku duba a physically dai, in ka kalli Rasha, ka kalli China, za ka ce sun fi Iran ƙarfi, amma dukansu babu wani mai izza da zai iya tunkaran ƙasar Amerika da yaƙi. Tabbas ni na faɗa haka, kuma akwai dalilai. Amerika ta je ta mamaye Taiwan, amma China ta kasa yin komai akan haka, wanda kuna kallo ƙasar Amerika bata isa ta taɓa mashigan Hormuz ba, sai ƙasar Iran ta ɗau mataki a kai. Haka kazalika ƙasar Amerika ta je tana ta haɗa yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, amma Rasha ta san cewa ƙasar Amerika ce, amma babu wani mataki da take ɗauka akan America ɗin direct, sai dai ta riƙa faɗa da Ukraine. Wanda sanin kanku ne, duk wata ƙasa da Amerika ta yi amfani da ita, Amerika, ƙasar Iran tana farmakan wannan ƙasa kuma ta farmaki Amerika a ba'ana base base na Amerika a wannan ƙasar. To saboda haka ni duba da wannan yasa nake ganin cewa ƙasashen China da Rasha ba su da wani izza na tunkarar Amerika.
Wannan su ne hujjojina. Amma ƙasar Iran Allah ya bata wannan izzan ba don komai ba saboda ƙarfin imani na musulunci. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya a rukunan musulunci yasa imani shine na farko. Idan kana da imani, shi kenan an gama. Saboda ƙarfin imani na Iran shi yasa ta tunkari ƙasar Amerika kuma take nasara, musamman munafukar ƙasa wanda take ta zama tsagera a duniya irin Isra'ila. Gashi yau ƙasar Iran tana tumurmusar ƙasan Isra'ila, tana tumurmusanta yadda kasan ta kama abin da ɗanta. Allahu akbar kabiran. Wannan buwaya ne na Ubangiji. Kuma na sharing bidiyon nan, kuma yi liking, ku kuma yi commenting da alhamdulillah, masha Allah, da sunan Allah. Ku yi amfani ku samun sunan Allah daga cikin ɗari ba ɗayan nan, ku rubuta min ɗaya daga ciki a cikin comment section. Wallahi tallahi Allah ya nuna buwayarsa da isansa. Alƙawarin Allah ya cika. Allahu akbar kabira. Saura lokacin da za su riƙa ɓuya, da har yanzu suna ɓuya a bayan duwatsu da ƙarƙashin ƙasa. To muna so lokacin da in sun ɓoye a bayan dutse, dutse zai bayyana su ya ce ga su nan, zo ku kashe su. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allahu akbar kabiran. Allah mai girma, wato inda ranka zaka sha kallo. Bayan Allah, mu ce alhamdulillah. Dan Allah a rubuta mun alhamdulillah a comment section ko a sa masha Allah. Sannan kuma a min sharing bidiyon nan. Dan Allah, dan Annabi, a min sharing bidiyon nan. Abin da ya sa kuka ina murmushi, ina murmushi, ina wannan magana ko, wallahi akwai wani bawan Allah da muke magana da shi, muke magana akan wannan yaƙi da ake tsakanin ƙasar Isra'ila da Amerika da kuma ƙasar Iran. Wai bawan Allah ne yake cewa wallahi like Iran ba ta so ta yi amfani da force ne akan ƙasar, wato Amerika ba ta so ta yi amfani da force ɗinta ne akan Iran, dan idan Amerika ta yi amfani da ƙarfinta akan Iran, a rana guda za ta gama da Iran. Kuma musulmi ne bake wannan magana ba, musulmi ne a dole wai shi ga ɗan boko. Na ce masa, ka san wani abu ne? Yanzu kana da tarihi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar da iya sojoji 300 da wani abu ya tafi? Ka san sojoji dubu nawa ya fuskanta? Ka san kuma shi ya yi nasara? Na ce to ka sa a ranka wannan musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa, Allah ya riƙa bashi nasara, wanda ya riƙa ba duniya mamaki, wanda zai je da sojoji kaɗan ya yi nasara akan dubunnai. Na ce fa wannan musuluncin shine har yanzu la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullah ita ce muke kai. Ƙyale bambancin aƙida, ka ajiye bambancin aƙida a gefe. In dai kana da imani kuma ka yarda da la ilaha illallah, ka yarda da Muhammadin Rasulullahi, to an gama. Na ce wallahi wannan musulunci ne, kuma Allah nan sai ya kare musuluncin nan. Kuma mu mun yi imanin cewa Iran tsakaninsu da Allah suka fito kare musulunci, babu munafunci. To hakan ne yasa muke ganin Allah zai shiga lamarinsu. Wa'anda kake gani suna faɗa a baki, a zuci ba haka ba ne. Shi yasa Allah ke barin su da iyawansu. Amma wa'annan da suka fito har cikin zuciyarsu za su kare musulunci, to ka daina kallon girman America, ka daina kallon izza da irin abin nan irin na Iran, irin na Isra'ila, da tsaurin ido irin na Isra'ila da izza da take da shi a duniya. Na ce ka daina kallon wannan, wallahi ba za ta iya da Iran ba. Na ce wallahi ba za su iya ba. Kuma Allah da ya ba Iran wannan ƙarfin gwiwan na ta tanka kuma ta tsaya a yi rigiman, wallahi shi zai ba ta ƙarfin da za ta kai ga gaci. In kuka duba ƙasar China, har gobe taka tsantsan take da Amerika, sai dai a yi cacan baki, ba ta yadda a yi wani abu da zai kai su ga faɗa. Ka duba har Taiwan Amerika ta je, Taiwan da take jikin China, nan Amerika ke zuwa tana sa interest ɗinta akan abubuwa, tana shiga lamarin Taiwan, tana ma claiming cewa ita take da control da Taiwan. Amma China ta kasa komai a kai. Na ce to ka duba mashigan Hormuz da Amerika ta sa interest ɗinta, me ya faru? Me ya faru? Ka gaya min me yake faruwa. Kana so ka ce min in dai a physical power ne a ido za ka haɗa China da Iran ne?
Na ce wannan kawai ƙarfi ne na Ubangiji, ƙarfi mafi kowane ƙarfi shine kawai a yanzu yake tasiri a kan Iran. Sannan kuma na ce masa ga Rasha har gobe ta ga tsatsa dai ka ji cacan baki. Ka duba Ukraine mana, an san directly America ce take sponsoring Ukraine da NATO suke fada da Rasha, suke wannan ɗinsu kullum. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Kana ganin Rasha tana ɗaukan wani mataki direct akan America ko wani base ɗin America ba tare da Rasha take faɗa ba? To amma ka duba Iran mana. Iran base base ɗin America take bi duk inda yake, duk inda duk wanda ya ba America gudunmawa. Kai yanzu America, Iran ma a shirye take da ta iya kai hari har can ƙasar America ma, ba matsalar ta bane. Kuma duniya ta shaida cewa Iran tana da izzan da za ta iya yin haka. So dan Allah ka gaya mun, duk abin da aka ce ma Allah, malam, ka yi fatiya ka shafa ka tashi. Duk abin da aka ce maka Allah, an gama. Wallahi ba abin da Allah ba zai ba. Iya wannan yaƙi za a kalla ya ishe ka imani da Ubangiji, ya ishe ka imani da Ubangiji. Kana ji yanzu duniya tana analysis a ce a Iran ta zama ta gudu a ƙarfin soja a duniya, a Iran kaza kaza. Kai, Iran ce ta farko, duk hayaniyan banza ce. Iran ce ta farko a ƙarfin soja a duniya. Wallahi Iran ce ta farko. Sojojin Allah, akwai wani sojoji sama da su ne? Wallahi babu. Kuma gashi mun gani ai. To yanzu Donald Trump ne yake cewa Iran sun yi yarjejeniya za su tsagaita wuta na sati ko sati tukari ko sati ne. Gashi wai dan Allah dan Annabi, wai har Trump ne yake zuwa yake wallafa irin wannan labarin da a da ana gaya masa, ana ja mai kunni yana ki, shi ma Netanyahu yana ki. Yau gashi da kansu suke neman sulhu. To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya kaskantar da kafirci da kafirai.
Jiya ina gaya muku Amurka kwana ta ko ce yini ta tana zubar da ruwan bama-bamai a Iran. Dalilin da yasa, akwai wani helicopter na Amurka wanda yake atisayen a sama wanda Iran ta baro shi. Wani helicopter ne yana daga cikin helicopter wanda suke da mugun tsada, Black Hawk tsada. Wannan helicopter sunan suka yi Black Hawk, shine Iran ta baro wannan jirgin nan. Kuma dama kun san Iran ta sabanta yaƙin ta akan Israel, shine ta baro shi. Dama Iran ta kulla airspace ɗinta, ta ce jirgin da ya kasance zai wuce za ta baro shi. Shine ta baro wannan Black Hawk ɗin nan. Shine yanzu nake gaya muku, bacin Amurka ta kai wa Iran hare-hare, shine kuma a yau ɗin nan nake gaya muku, duk wani bases da kuka sani, sansanin sojojin Amurka da ke cikin Kuwait, Bahrain, har da ma sojojin ruwa waɗanda suke zaune a gefen tekun Bahrain na Amurka, ta far musu, ta yi raga-raga da su, ta yi flat da su. A yanzu haka ina gaya muku, an kuma tura, Amurka ta kuma tura wani drone mai mugun tsada, shi ma ɗaya daga cikin drone wanda Amurka take ji da shi. Ma yanzu da kuke gani an ɓaro shi, an yi yaga da shi. Ita fa Iran ita kadai take yaƙin nan fa, babu wani wanda yake taimaka mata, babu wata ƙasar musulmai da take taimaka mata. Kai hasali ma ƙasashen musulman ne munafukai suke ba da haɗin kai ana far mata. Wallahi da ba don wayannan ƙasashen musulman ba, babu ta yadda Amurka za ta samu ta dinga kai musu hari. Babu wata hanya da za ta dinga yin nasara a kansu, saboda ta haɗa kai da munafukan cikin musulmai. Ƙasashen su suna ba da gurare nasu ana amfani da shi ana far mata. Wallahi da ba don su ba, ba za a dinga cimma Iran ba. Iran ita kaɗai take yaƙin nan ba tare da taimakon kowa ba. Don haka yana da kyau mu ci gaba da musu addu'a, su kuma su suke aikin nan, kuma insha Allah za su yi nasara akan azzaluman nan.
Yau fa 10 ga wata daidai Iran suka kaddamar da hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya. Duk wani sansanin sojin na Amerika da yake yankin Gabas ta Tsakiya sai da Iran suka hare shi a yau ɗin nan. Guda 21, ɗaya har 21 sai da Iran suka kaddamar da hari a kan shi. Kun san sakamakon harin ramon gayya da Amerika suka kai masu jiya. Su kuma suka kaɓe ma Amerika jirgi mai sakan angulu shekaran jiya. Shine Trump ya ce sun mai da martani, shine suka mai da martani da cikin Iran suka kai hari. To yau kuma ɗin nan sansanin sojin Amerika guda 21 na yankin Gabas ta Tsakiyar, Bahrain, Dubai, UAE da Saudiya da sauransu, duka Iran sai da suka farmake su a yau ɗin nan cikin minti 40. Wallahi aiki ga mai kare ka. Jagora fa Mujtaba Khamenei, jagoran juyin juyi hali kuma jagoran majalisar koli ta ƙasar Iran, ya ce dakaru suna zama cikin shiri, suna shirye kowane lokaci da an kaddamar za su kaddamar, kuma mafi muni za su riƙa kaddamarwa. Wannan yaƙin fa ku gane ba Trump fa ba fa ya haƙura bane, wallahi ya rasa yadda zai yi, da ya riga ya tsoma kafan shi ne a ciki tsiliddim, kuma tarko ya kama shi. Yanzu ya fita ƙasashen duniya su gane cewa Amerika ba ta da ƙarfi.
Ya tsaya ba zai yi nasara ba, ya tsaya babu nasara. To wai tunda aka ɗauki wajen kwana 40 ko wata 2 tsakaninsu da Iran suna godo, sun kasa durƙusar da gwamnatin, sun kasa ɓace gwamnatin. Ku tuna kwanaki fa Trump ya ce Iran fa ba Venezuela bane, da kanshi ya faɗi haka. To ya kuke tunani idan dai har Iran za su ja dinga tsakaninsu da Amerika har a samu wajen kwana 60 ana yaƙi? To ku yi tunanin Amerika in suka taɓo irin su Rasha su daina mana, me zai iya faruwa? Idan kuka kalli wannan, za ku ga cewa Trump ba fa ya haƙura da yaƙin ba ne, ya rasa yadda zai yi ne kawai. Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ba ya haƙura da yaƙar Iran ba ne, ya rasa yadda zai yi ne. Ka san kaman ka shiga wanwe ne ka juyo ba dama, sannan kuma ka ga tafiyar gaba ba za ta yiwu ba. To haka Amerika take cikin wannan yaƙin a yanzu. Donald Trump yana hangen siyasan Amerika ta kusa tahowa, kuma ga dukkan alamu Amurkawa sun shirya mai mummunan tsiya. Jam'iyyar shi da ɗan takarar shi suke shirin su kwala shi da ƙasa a zaɓe. Kusa su ba irinmu ba ne, su in kai masu kuskure dole za su nuna maka kuskuren ka wajen katin zaɓe. Mu ne za a zo a bi mu da 1000 ko taliya, mu zaɓa, mu ƙara zaɓa, mu ƙara kasancewa cikin mummunan yanayi na wasu shekarun. Amma su timing ɗinka suke su ƙyale ka su banza da kai. Sai sun zo in Allah da za ku ga yadda za su yi wuji da kai su kwala ka da ƙasa. Kun ga yadda suka Barack Obama, jam'iyyar Barack Obama, kun ga yadda suka yi Joe Biden, shi Trump ɗin ya dawo. To haka su wa'annan mutanen suke. Shi yasa yanzu Trump ya gama tsinkewa da al'amarin, yake bullo da su dabaru a zauna lafiya, ya samu ya zamar da Amerika cikin al'amarin cikin sauƙi, yadda duniya ba ta gane cewa kunya Amerika ta ji ba.